An ƙi cin biri an ci dila. Wata rana wani ɗan sane wai shi Daudu ya shigo kasuwar Kano. Sai ya tarar da wani ɗan sane kuma da ya sani yana raɓuke bayan kasuwa kamar mumini, sai tasbaha yake ja. Daudu ya dube shi ya ce, "Ɗan iya, wane tarko ne aka kafa nan ba a ko son yin magana da mutane?" Ɗan iya ya ce, "Wane tarko fa?" Daudu ya ce, "Hala ka sami abin da ka cika cikinka ka ne? Don Allah tashi mu shiga kasuwa mu ga abin da Allah zai kawo, ko ka ƙoshi. Ba ka son na buƙata? Ga shi yau na ji Fage ana shirin wani gamammen wasa. Duk masu gogen Sabon Gari da masu molo za su taru." Ɗan iya ya ce, "Ai ni sai ku ɗauki niyya. Ni na tuba da sane tun watan jiya. Ni yanzu ba na wani aiki sai ibada. In mutum bai sami abin da ya kama ba tun da sauran ƙuruciya, ai ya lalace." Daudu ya ce, "Ka bar sane? Ai ko abin da ban mamaki. To me kake ci?" Ɗan iya ya ce, "Ni ba na cin komai sai 'yan abubuwan da na samu daga dabaru. Ka san bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci." Daudu ya ce, "A'a sake, ai Kano ba ta ɗaukar waɗannan banke-banke sai gaskiya. To waɗanne irin dabaru kake ci? Kada fa a ƙi cin kare a ci dila." Ɗan iya ya ce, "Tun da na gaya maka na bar sata, ai na bari ne. Inda ina yi in ji tsoron gaya maka ko me? A ɓoye wa abokin kuka mutuwa. Kai dai tafi ka bar ni nan. Ko me ka kalato ka kawo nan in ajiye maka ka koma. Don kada ka riƙe hannunka a gani." Daudu ya ce, "Ai ko ka kyauta." Sai ya nufi kasuwa. Ɗan iya ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Daudu ya shiga kasuwa ya yi ta yanko aljifan ƙauyawa yana kawowa. Ɗan iya yana ajiye masa kayan da ke ciki. In bai sami kuɗi ya yanka ba, sai ya fige hula ko ya zara turmi kan dillali. Ya yi ta kawo wa ɗan iya da yana tara masa a cikin wani tsohon bargo. Ko yaushe ya kawo sai ɗan iya ya ce masa, "Kai yau ka fito cikin sa'ida, kama jiki, ba shakka komai muka bari rufe kuna buɗewa, ashe ko da muka bar abin nan mun sami magada." Daudu ya ce, "Bari wai Turawa suna da dabara sun sa 'yan doka, ba su sani ba. Ko duk garin nan an mai da su 'yan doka ba a hana mu sane, sai dai a hana ƙauyawa zuwa kasuwa. Haba a haife mu a Kano, mu tashi Kano, sa'an nan wai a ce za a yi mana wata dabara muna cikin Kano kuwa?" Ɗan iya ya cafe, "Jalla babbar Hausa, gari ba Kano ba dajin Allah. Ka misilika alfun, yaro ko da me ka zo Kano an fi ka. Sa himma ka gani, ɗa magajin baba, a bari ya huce shi yake kawo rabon baƙo." Daudu ya sake kutsawa kasuwa, ya yi ta aiki dai har la'asar sakaliya. Da ɗan iya ya ga la'asariya ta yi sai ya sami wani ɗan doka suka gama baki. Ɗan doka ya sa masa ankwa ya tsaya bisa kansa yana mari ga igiya kuma ya ɗaura masa a gindi yana riƙe. Da ɗan iya ya hango Daudu tafe da waɗansu kaya sai ya ce wa ɗan doka, "Riƙa mini nan." Ɗan doka ya same shi da mari, shi ko sai wayyo wayyo yake yi, yana cewa, "Ba nawa ba ne ga mai su can tafe. Ni tun watan jiya na tuba." Da Daudu ya ji haka sai ya sake hanya. Ɗan iya ya ce, "Ina za ka? Zo ga kayanka." Daudu ya ce, "Kayan wa? Na rantse har da kabarin tsohona ban ba ka kaya ajiya ba." Ɗan iya ya ce, "Haba Daudu, don ka gan ni haka yau rana ta ɓaci za ka guje ni?" Daudu ya ce, "Yaushe muka taɓa wani abu tare balle in guje maka? Yau kai kana Fage ni ina nan bakin kasuwa, to me gamin kifi da kaska? Kai dai da ka ce ka ji ka gani ku yi can." Ɗan iya ya ce, "Abin da ka ba ni ajiya ka yarda ni in tafi abin da shari'a ta yi a yi mini, wuya dai mafificiya ce, ba ko ni kaɗai aka fara ɗaurewa nan birni ba. Daudu ya ce, "Dama ajiyar me na baka? Yi ta kanka ka ji da abin da ya same ka. Zaman duniya iyawa ne, kowa tasa ta fishe shi.
Ya surare abinsa. Ko da ya ɓace, Ɗan Iya ya ce wa Ɗan Doka, "Kwance ni." Ɗan Doka ya ce, "In kwance ka yaya? Sake magana, yaya zan kama ɓarawo in sake shi? Don me sarki ya ajiye mu?" Ya iza ƙeyarsa zuwa rumfar alƙalin kasuwa. Alƙalin kasuwa ya tambayi Ɗan Iya abin da ya yi. Ɗan Iya ya ce, "Allah ya gafarta malam, ina na sani, sai dai a tambayi Ɗan Doka abin da na satar masa har ya ɗaure ni." Alƙali ya juya ga Ɗan Doka ya ce, "Kai lafiya ka kamo shi?" Ɗan Doka ya kwashe yadda Ɗan Iya ya sa a ɗaure shi ya faɗi, ya kuma maimaita maganar da ya ji ta gudana tsakaninsa da Daudu. Alƙali ya sa aka kwashi kuɗin nan da 'yan kayayyakin nan aka shiga kasuwa cigiya. Wa aka yi wa sata yanzu? Shiru to, abinka da kasuwa kamar ta Kano. Kowa harkar gabansa ta ishe shi, ba wanda ya san Allah ya halicci wani. Kuma ma ko mutum ya ji ana cigiya, kai da aka yanke wa kamar sule 10, ka ji ana cigiyar wanda aka yanke wa fam 3 da sule 2 da sisi da sisin kwabo, ka sa baki a zo a yi ta jagaje-jagaje da kai. Aka karaɗe kasuwa ba a ga masu kaya ba. Alƙalin kasuwa ya ce, "To ni yanzu ba wata hanyar da zan bi in yi hukunci da zanni bisa kan wannan al'amari, domin an ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya. Ɗan Doka sai ka sake shi, in halinsa ne ya ƙara." Aka kwance Ɗan Iya. Da aka kwance shi sai ya durƙusa gaban alƙali ya ce, "Allah ya kyauta yin malam, ni kuma ina da ƙarar Ɗan Doka don ya yi mini ƙage, gashi kuma ya karya mini irli cikin kasuwa, sai a fitar mini da nawa alhakin." Idanun Ɗan Doka suka ɗuri ruwa. Alƙali ya ce, "A'a, abin da ya fi na roƙe ka dai yanzu, sai ku yafe wa juna, ka yi tafiyarka, ɗan kaciya in bai ci kaza ba, ai ba ya yin bara." Ɗan Iya ya ce, "To Allah ya kyauta yin malam, saboda kunyarka na yafe masa." Ya tashi ya kwashe kuɗinsa da turamensa huɗu ya fita. Ya tasamma layin da Daudu ke zaune ya tarar da shi. Da ganinsa Daudu ya fashe da dariya ya ce, "Bulala nawa?" Ɗan Iya ya ce, "Bulala? Haba, sa'an nan ban cika ɗan garin nan kenan ba. Ai ga kayayyakin da kuɗin duk an bar mini." Daudu ya ce, "Af, to sai mu raba don nawa ne." Ɗan Iya ya ce, "Mu yi me? Mu raba? Da gaske kake ko kuwa da wasa? Ai dama na gaya maka na bar sata, mu dai dabara muke ci. To ɗaya kenan ka fara gani daga cikin dabarun da muke samun abinci ta hanyarsu. Kai dai ga sule 5 ka sha fura." Daudu ya ga kada ya bar banza ya karɓa, ya dubi Ɗan Iya ya ce, "Lalatacce tafi ba komai, sata gidan ɓarawo rance ce." Mutane suka fashe da dariya suka ce, "Lallai ko Ɗan Iya shi ne wanda ya ƙi cin biri ya ci dila." Aka watse ana mamakin 'yan Kano.